هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke akan a cikin unguwar Hausari kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar muna 4 ga watan Rabiu, 4 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2025. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Buyu, wato littafin da yake magana akan hukunce-hukuncen cinikayya, kasuwanci, saye da sayarwa. A yau za mu tashi akan babi na 64. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب منه. حدثنا الحسن بن علي الحلواني الخلال قال حدثنا أبو أسامة عن وليد بن كثير قال حدثنا بشير بن يسار مولى بني حارثة أن رافع بن خديج وسهل بن أبي حثمة حدثاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع المزابنة الثمن بالتمر إلا لأصحاب العرايا فإنه قد أذن لهم، وعن بيع العنب بالزبيب، وعن كل ثمر بحرثها. قال: هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه.
Babun minhu, wani babi da yake da alaƙa da babin al'araya. Mun yi babi kafinsa cewa babu ma ja fil araya wa rukhsat fi zalika, cewa an yi sauƙi akan araya. Kamata ya ce mun haɗe shi sai lokaci ya halinsa. قال أبو عيسى: حدثنا حسن بن علي الحلواني الخلال قال حدثنا أبو أسامة عن وليد بن كثير قال حدثنا بشير بن يسار مولى أبي حارثة أن رافع بن خديج وسهل بن أبي خيثمة حدثاه رضي الله عنهما حدثاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع المزابنة. أبي هيثم بشير يتي رافع بن خديج سهل بن أبي هيثمة sun ba shi labari daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wasallam naha an bai'il muzabana, annabi ya hana a yi ciniki na muzabana. Kamar ka tambaya me bai'ul muzabana, sai manzo Allah ce illa li ashabil araya, sai ga mutanen araya wanda muka yi bayani, mana masu buƙata wanda aka ba suna iya sayar da dabino ɗanye da dabino wanda yake busasshe saboda buƙatar da suke da ita. Fa innahu qad azina lahum, domin manzo Allah ya musu izini, ya musu sauƙi, ya ba su dama. Wa an bai'il inabi bizabib, manzon Allah ya hana na an bai'il almuzabara ko at-tamr bit-tamr, annabi ya hana ka ɗauko dabinonka ya ɗauko dabinon saboda bambancin dabino, sai a ce bar wannan a sai wannan tiya uku da wannan tiya biyu, ba a yi.
Illa al-ashabil araya, sai ga ma'abuta wato buƙata da Annabi sallallahu alaihi ya toge. Fa innahu qad azina lahu wa an bai'il inabi bizabib, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sayar da inabi da zabib. Inabi shine mi? Danye. Zabib shine mi? Busasshe. To shi ma wannan ba za a yi ba in jinsi ɗaya ne, sai da sharaɗin kawar da riba. Guda nawa? Guda biyu. Ai matsalan bi matsalin, kuma yadan bi yadan. Kaga naka ya bushe, nashi ɗanye in ya bushe taya biyu zai koma wancan ɗaya. To in ka yadda ka ba da taya biyu, ya baka taya biyu. Ba za ce tun da in ya bushe taya biyu zai koma ba, to ba ni taya biyu in baka taya ɗaya. A'a, ba a yi. Ku yi ciniki na wannan yake kasuwa yanzu ana saida shi 4,000, to ni ka ba mun 3,500, to na saida ma. Shi ma ka yi ciniki na shi, a'a ban saida ba, to ba na kuɗi na in karɓi kayanka, shi kenan. In kuma kun shirya, sai a shirya, sai kan ce ciniki ne aka yi, kowa ya bara nashi, ba wai musanyi ne ko hurhure ba. Wa an kulli tamrin bi kharsiha, kai dai Annabi ya hana sai da kowane irin dabino ko kowane irin wato abin da yake samar. Me za ce samar? ‘Ya'yan itatuwa yana saman icce an hana a sayar, shine a raya. Yana ƙasa ma to an hana saboda bambancin jinsi. Wannan shinkafar ‘yar ce, wannan bahausa ce, in baka taya uku ka ban taya biyu, a'a. Wannan jamila ce, wannan kuma in dai za a yi a yi iri ɗaya, taimako ne za a yi. In kun ba a yi, to a saya, ko kowa je sai da nashi ya je ya saya ga yadda ake buƙata. Duk wannan ana yi ne saboda a kawar da maganan riba da kuma wato wani hikid da damuwa tsakanin wato zamantakewa. Na.
باب ما جاء في كراهية النجش في البيوع. حدثنا قتيبة وأحمد بن منيع قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال قتيبة: يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم. قال: لا تناجسوا. وفي الباب عن ابن عمر وأنس رضي الله عنهما. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم. كرهوا النجش، والنجش أن يأتي الرجل الذي يفصل السلعة إلى صاحب السلعة فيستام بأكثر مما تسوى، وذلك عندما يحضره المشتري، يريد أن يغتر المشتري به، وليس من رأيه الشراء.
Ashira'u.
وليس من رأيه الشراء.
Ashira'u.
وليس من رأيه الشراء، إنما يريد أن يخدع المشتري بما يستام، وهذا ضرب من الخطيئة. قال الشافعي: وإن نجس رجل فالناجس آثم فيما يصنع، والبيع جائز لأن البائع غير الناجش.
Ba ma ja fi karahitin annajash fil buyu, abin da ya zo akan haramci na wato yin kore kore ta yaudara a cikin ciniki. Annajash shine ka zo ka taya abu da kuɗi masu tsada da daraja ƙwarai ba da nufin ka saya ba, saboda wani ya zo yana saya sai ji kai gidan nan fa miliyan 80 an ka saya, shi zai saya 60? Ba zai saya 60 ba. Sai tunanin ko mai da ta yi ko ya sama, kuma miliyan 80 ɗin nan baya yanzu, kuma shi wanda ya saya ɗin ba sayan zai yi ba, Ya ne dama don ya ruruta abun a bugi hancin wancan. To shine najash. حدثنا قتيبة أحمد بن مني قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو يأتي منزل الله صلى الله عليه وسلم يأتي وقال قتيبة يبلغ به النبي. Wannan ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala Qutayba yablughu bihi an-nabiyya. Su yake wannan magana? Masu ruwaya biyu ne ko? Qala haddathana Qutaybatu wa Ahmad bin Mani. Isnadin su iri ɗaya ne, amma da suka zo daidai daga sahabin da zai faɗi yadda annabi ya ce, a isnadin Ahmad bin Mani shine ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, amma shi haka Ahmad ya ce, shi kuma Qutayba sai ce a yablugu bihin nabiyya, ya isar da abin zuwa ga annabi. Anin nabi qala rasulu sami'tu yablugu. In ka cire an din da ita yablugu da qala da sami'tu duka saƙo ɗaya suke isarwa. Amma me ya sanya? Saboda amana ta ilimi. Shi zai ce ni abin da na ji shine yablugu bihin nabiyya, ni kuma jin ya ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kuma qala jin ya ce sami'tu. Domin ka gane cewa dai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato an bi hanya ce tabbatacciya suka iso zuwa ga mutane, ba shaci faɗi ne ba, kamar yadda wa'ancan 'yan Kala Kato suke cewa. Me yasa cin su 'yan Kala Kato? Saboda su ba su da maganar manzon Allah ba, amma katon malamin su, katon jahilin malamin su, katon dan tashan malamin su sun yarda da abin da ya ci. To su a wurin su duk da Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi ba su da bambanci da newspaper. To amma abin da suke fassara Qur'ani, wa ya fassara musu? Malamin su. To shine katon. Ba su yarda da manzon Allah ya fassara ba, amma su yarda da me? Ƙato ya fassara. Amma su amana su Kala Kato wai hadisin ne. To su ne ‘yan Kala Ƙato, malamin su ne ƙatti. Da mishi Ƙur'ani abin da ya ce mi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Mun sauka kamar Ƙur'ani domin kuma mutane bayanin abin da Ƙur'anin ya kumsa. To a wurin ɗan Kala Kato yanzu ina bayanin da annabi ya yi? Babu. Kenan annabi kawai zuwa yayi da Qur'ani ya ce musu habbai gashi, eh gum da bakin shi. To idan haka ne, ku dan ni da malamin ku yake fasara Qur'ani, kuma ya ɗauko ya baku yadda annabi ya ɗauko ya ba da. In dai tun zamanin annabi shekara 1000 da wani abu da ya wuce haka ake yi, to ku kun zo da bid'a kenan. Shi sai za ka ga cewa ba su iya fasara Qur'ani ba, suna yi mai wato karan tsaye. Allah ya shirye su. Kuma yanzu sun fara cin kasuwa su cikin social media ake ta sanye suna ta taɓar gaza. Allah ya ganar da mu. Ya ce annabi ya ce la tanajashu, kar ku ruruta cinikin da ba ku niyyar ku saya, kar ku yi khida'a, kar ku yi yaudara, domin wannan ya sunansa yaudara. Wa fil babi an Ibn Umara wa Anas qala Abu Isa hadisu Abi Hurairah hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Shi Albani ma ya inganta shi, hadisin da ya gabata ma Albani ya inganta shi. Wal amalu ala hadha inda ahlul ilmi, malamai suna aiki da wannan karhun najasha, suna ganin haramun ne. Alkaraha nan bi ma'ana at-tahrim. Suratul Furqan ta karanta da mu wannan ko? Allah ya lissafa mana manya-manyan laifuka, zina da kaza, sai Allah ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha, ma'ana muharrama. Saka a istilahi na salaf in sun ka ce makaruhu suna nufin haram.
Sai an samu ƙarina abin da yake nuna cewa a'a, makaruhi ne na istilahin fuqaha suke nufi. Domin idan ka kuma wurin fuqaha akwai ahkamul khamsa, akwai alwajib, akwai alharam, akwai almandub, akwai almakruh, akwai almustahab, shine almandub, akwai aljaiz. Alharam yuqabiluhu alhalal, almakruh yuqabiluhu almustahab, almandub. To shi kuma aljaiz sai ya dawo nan ya tsaya tsakiya. Malam ya ce wan najashu an ya'tiyar rajul allazi yafsilu sil'a ila sahibi sil'a. Mutum ya zo ka aje mota ka wurin saida mota ke sayarwa, ya ga wani ya zo ya fita yana cewa ina mai motar nan, ce ɗauko mai makulli a tada a buɗa mai nan wurin, shi ma sai zo da yan babbar riga shi gama honorable, sai ya tsaya ana magana, sai ce an taya wannan mota, sai a ce an saya miliyan 3, sai ce ni dai an ban man miliyan 4, a je a gaya mai ita. Ya san ko wancan dubawa yake yana magana mai magana sai kuma shi ba saya zai yi ba. Wannan magana ya tuni saboda me ya rudi wanda zai saya, shine fayastamu bi akthar mimma taswa, sai yayi tayin da kuɗin da ya san cewa ba ta yin wannan kuɗin. Wa zalika indama yahduruhu al-mushtari, lokacin da wani ya zo yana son ya saya zai yi wannan. Me yasa zai yuridu an yaktar al-mushtari bihi, yana son wanda ya zo saya ya rudu da maganar da ya yi, ya ce to ai wannan ma ya taya akan kaza, to shi kuma sai ya dora akan haka, ko ya tsaya nan ko kuma ya yi gaba. Walaysa min ra'ayi ash-shira'u, amma ba sayan yake nufi ba, a shi dan kore ne zai zo haka ne don a sayar a gan shi a yi mami a sallame shi. Yuridu an yakhda al-mushtari bima yastam, yana nufin ya yaudari wanda ya zo saya da wannan tayin da ya yi. Mana cewa hadha darbun min al-khadi'a, wannan wani nau'i ne na yaudara, na cin amana, na zalunci. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ce wa inna jasha rajulun, idan wani ya zo ya kore ya kuranta abinsa ya yi tayi na yaudara, fannajishu asimun fi ma yasna'u, shi wannan wanda ya zo yi wannan tayin ba don ya saya ba don yaudara, mai laifi ne, mai zunubi ne, ya saba ma Allah a cikin abin da ya yi. Wal bai'u ja'izun, amma cinikin da aka kulla da wannan wanda ya zo saya ya gina akan haka ya saya, to cinikin ya yi. Li'annal ba'i'a ghayra annajish, domin shi mai abun wanda yake da abun sayarwa ba shi ne wannan abun ba. Malamai dai sun tattauna da yawa, dukkansu sun yi ittifaki akan cewa wanda ya wannan ya saba wa Allah, mai laifi ne. To shi wanda ke da kayan ya shafe shi? Aka ce e, ya shafe shi. Na farko idan da haɗin bakinsa, na biyu idan da saninsa, na uku idan shi ne al'ada su dama. Yi dama akwai 'yan kori masu zuwa su yi da ƙarshe za a sallame su. To ko da bai haɗa baki da shi ba, tun dama ana yi zai zagayo a sallame shi, to shi ma wancan mai laifi ne, mai kayan mai laifi ne, shi ma wannan mai laifi ne. To cewa da Imam Shafi wal bai'u jaiz, wasu malamai suka ce wal bai'u haram, haramun ne sai an walwale shi. Wasu suka ce mukhayyar, shi wanda ya saya yana da zaɓi, yana tafiya aka duba ce kai ya motar nan ce miliyan 4, ce miliyan 4 ne, baka lura ba motar ɗinta gaza ne ga yadda take, ai yanzu gidan mota kaza zan isa ma ita akan miliyan 3, gidan mota kaza ma zan isa ma ita akan kaza, kuma sai aka je da shi ya gani, to mukhayyar. Sai ya ce me na mai motar nan ce gata, sai gaskiya motar nan ta yi tsada.
To ya za a yi? Ce yadda za a yi shine, na ji wasu wurare za a yi samun ta miliyan 3 ko kuma miliyan kuma yi miliyan 1 ko kuma a tare ciniki. Da kuma wannan ƙauli shi ya fi, saboda me? Akwai yaudara ciki. Wasu malamai sun ce a'a, sai idan shi wanda ya yi wannan koren ya san koren ba laifi. Wasu suka ce a'a, wannan ba sharaɗi ne ba. Sai suka ce abin da ya sanya mu yi amfani da hadisi manzo Allah da ya ce wala biyu ahadukum ala bai'i akhihi. Idan mutum bai san cewa yin ciniki cikin cinikin wani laifi ne ba, to baya da laifi. Suka ce a wannan ba a haɗa shi da wannan, domin wannan haƙiƙanin shi sunansa yaudara. To kuma babu musulmin da bai san cewa yaudara haramun ce ba. Saka ba magana wa ya sani ko bai sani ba, rashin saninsa ba zai mai amfani ba. Saka 'yan kasuwa dai sai a ya hattara, a ji tsoron Allah. Na.
باب ما جاء في الرجحان في الوزن. حدثنا هناد ومحمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سماك بن حرب عن سويد بن قيس قال: جلبت أنا ومخرمة الأبدي بزة من هاجر، فجاءنا من هجر.
من حجر. من حجر.
من هجر. فجاءنا النبي صلى الله عليه وسلم فساومنا بسراويل، وعندي وزان يزن بالأجر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم للوزان: زن وأرجح. قال: وفي الباب عن جابر وأبي هريرة. قال أبو عيسى: حديث سويد حديث حسن صحيح، وأهل العلم يستحبون الرجعان في الوزن. وروى شعبة هذا الحديث عن سماك فقال عن أبي صفوان وذكر الحديث.
Ba ma ja fi rujhan fil wazan, babin da zai magana akan cika ma'auni da kuma daidaita shi. حدثنا هناد ومحمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن سماك بن حرب عن سويد بن قيس قال، سويد يتي: جلبت أنا ومخرمة الأبدي بزا من حجر. يتي da ni da Makhrama mun zo da waɗansu tufafi na auduga min Hajar, daga garin Hajar. Malamai sun ce Hajar akwai gari mai suna Hajar ko kawai kusa ga Madina, kuma akwai shi cikin Yaman. To wannan dai ya fi cewa a Yaman ne, saboda in mutum ya kalli sira ta Larabawa zai ga kusa mafi wuri inda suke taya suna yin kasuwanci shine mai Yaman, kamar yadda ake zuwa Nijar daga Najeriya. Wuri kuma mafi nesa shine ina? Sham, kamar yadda ake zuwa Dubai. To ita ce Dubai ta wannan zamani, Sham. In ka je komai akwai na wannan zamanin. Faja a nan nabi sallallahu alaihi wasallam fasawamna bisarawil. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. Ina ya zo masu? Hajar din. Ya zo a ruwayar Abu Dawuda ya ce fa'ataina Makkata, bayan mun je mun saya sai muka zo da su garin Makka. To kina a Makka ne manzo Allah ya mai, sai manzon Allah ya taya, ya ce kai, wannan wandon ko ya birge ni, nawa yake? Sarawi. A ruwa Abu Dawuda sai ce fashtara, sai ya sayi wannan wandon daga gare mu. Nan kawai tayawa aka ce yayi, a waccan kuma sai ya saya. Wani yana cin hadisan da suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa akwai wando, kuma manzon Allah ya sai wando, kai ya masa wando.
Babban malamin mu, malamin hadisi a wannan zamani a Najeriya, Sheikh Muhammad Kabir Maru hafizahullah, ya yi wani littafi wajen shafi zai kai 80 ko 100 akan sarawil, wando. Akan wando kawai ya rubuta shi. Shi akwai wando lokacin annabi, annabi ya sa wando ko bai sa ba? Saboda shi dan bid'a in ka zo ka kore shi, shi to Allah speaker kama bid'a ce. Shi ai lokacin annabi ma ba wando ake sa ba, wando ma bid'a ne. Shi yasa su malaman hadisi ba su barin kowace ƙofa za a soki bid'a sai sun rufe ta. Ya a soki sunna sai sun rufe ta. Saboda haka ya ce wa in di waznun yazinu bil ajar, ni kuma a wurina lokacin ina da mizani, amma fa ni ba kuma nake saidawa ba. Aiki na shine ka zo kana so auna ma abu, a auna ma sai ka sallame ni, idan ni ma'auni ke gare ni. Wannan ya nuna mai halaccin kasance kawai sana'a ka shine kana da abin awo. Malamai suka ce na mikiyal ne ko na mizan, ko da mudu ne, kai an san ka mudun ka mai kyau ne, sai ka je kasuwa wurin 'yan sakai, wurin 'yan awo, an yi ciniki, ce wani da Allah zo da ma'auninka ka auna mana, sai ka auna sai a biya ka. Ya halatta. Ko mizani ne sai a ɗora sai a biya ka. Faƙal nabi sallallahu alaihi wasallam lil wazzan, sai manzo Allah ce mashi mai yin awon, zin wa arjih, ka auna shi kuma ka yi daidai, ka cika shi, ka tabbatar da baka yi mi ba, baka wato yi yaudara ko algushu a ciki ba. Wannan yana nuna cewa shugaba kullum sa ido yake game ga abin da al'umma suke. Wannan aiki ne na 'yan hizba yanzu. 'Yan hizba, aiki ya hau kan in kuka je duk kasuwanninmu yanzu, ko yanzu ni da yake ina yawan zuwa, talaka ne, ina yawan zuwa sayan shinkafa taya 5, taya 3, taya 10, za ka iska kwano biyu ke akwai. Da ka ɗauko sun ce a ɗauko ma wancan da ka aje, ban son na hannunka, da wancan za ka auna ma. Allah ne zaka talu ala nasi wai za ka luhum. To ni wancan nake so, ba na son wannan. Ku je wurin masu tumatur da tattasai, a sa ƙanana ƙasa, a sa wanda bai nuna ba ƙasa, a sa rubabbe ƙasa. Duk aikin hizba ne ta je ta hana su, ta taimake su wurin masu dankali da duk ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Ko a lotsa kwano. Sannan kuma su yi ƙoƙari su farfaɗo da maganan mizani. Yanzu ka shiga Nijar, wayayyun mutane ne, da ƙyar ka je shago wuri sana'a 10 baka ga biyar da mizani ba. Najeriya sai ka je 100 baka ga biyar da mizani ba. Saboda mu mun ƙware wurin cuta da cin amana da zalunci da son sai an ci haram. Ko gidajen man da aka ce dole sai an sami ta, to ita ma sai an mata me? Sai an mata kwange. Allah ya sawwaka. Wa fil babi an Jabir wa Abi Huraira qala Abu Isa hadith Suwaid hadithun hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Wa ahlul ilmi yastahibbuna rujhan fil wazni, malamai suna ganin cewa lalle ne a wato cika mizani a kyautata shi. Warawa Shu'ba hadha alhadith an Simak fa qala an Abi Sufyan wa dhakara alhadith, wato ta wani hanya daban kenan. Na'am.
باب ما جاء في إنذار المؤسر والرفق به. حدثنا أبو كريب قال حدثنا إسحاق بن سليمان الرازي عن داود بن قيس عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنذر مؤسرا أو ولأ له أظله الله يوم القيامة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله.
قال: وفي الباب وحذيفة وابن مسعود وعبادة وجابر رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حوسب رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير شيء إلا أنه كان رجلا موسرا، وكان يخالط الناس، وكان يأمر غلمانه أن يتجاوزوا عن المؤسر. فقال الله عز وجل: نحن أحق بذلك منه، تجاوزوا عنه. قال: هذا حديث حسن صحيح. وأبو اليسر كعب بن عمرو.
Ba ma ja fil inzar al mu'sir war rifq bihi, babin da zai yi magana akan a ɗaga ma wanda yake cikin halin babu, yake cikin kunci, yake cikin takura, sannan kuma a sassauta mai. Nan ana magana akan duk wanda Allah ya sanya wani abu a hannunsa. Kai wani hamshakin ɗan kasuwa ne, kai basarake ne, ɗan siyasa ne, ma'aikaci ne, malami ne, mai wa'azi, almajiri, Allah ya sa wani abu hannunka. Misali kamar ni yanzu, ka zo a ran 100,000 gunka na arama, tana za ka sami yana 100,000 in ara masu. To duk hadisi na magana kan me? Duk wanda yake da wani abu, ko da naira 1000 kake da hali, wani ya zo ya ramta gurinka, to da kai ake magana, ba da su alhaji wani kaɗai ake magana ba. حدثنا أبو كريب قال حدثنا إسحاق بن سليمان الرازي عن داود بن قيس عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace manzo Allah ce man anzara mu'sira, duk wanda ya ɗaga ma wanda yake cikin yanayi, cikin kunci, ya ƙara mai lokaci. An yi yau nawa muke ga Rajab? Ya amshi Zaidu, ya amshi bashin liman malam labaran, ya ce Jumada Thani ƙarshensa zan baka naira 5,000 ɗinka. Sai ga yau an ce 29, yau za a yi duban wata, kuɗin ba su samu ba. Ya zo jali mai ce akan makalla, ce yau ne alƙawalin mu ke cika. Ce ƙwarai ko liman na jira a sa hannu aljihu a ba shi kuɗi. Ce sai dai wallahi an samu akasi, kuɗin nan ba su samu ba. To kan liman ya ɓata rai, ku matsala ku kenan wallahi. In kuna nema kun iya lallablaba, amma ba ku iya biyan bashi. A'a, ce to wani haka abin yake? Ce wallahi abubuwan nan ba su samu. Ce to Allah ya sauwaka, Allah ya ma buɗi ya kawo. Yaushe kake tunanin za ka kawo? Ce to ina jin ƙara masu sati ɗaya. A'a, kana jin wata ɗaya ya yi ma. To sai mai warrifqu bihi, sai tausaya mai. Awwada alahu, ko kuma ce to ba san ba, eh, ce to shikenan wane je kana yafe ma. Ko kuma nawa ne kuɗin nan? 5,000. Ce to in ƙarshen wata ya ka kawo 2,000, na yahe ma 3,000. Ya yahe mai wani abu ko yahe mai duka kuɗin baki ɗaya. Azallahu Allahu yawmal qiyamati tahta dhilli arshihi. Duk wanda ya ɗaga ma wanda yake bi bashi, bai ɓata rai ba, bai ci mai zarafi ba, bai wulaƙanta shi ba, to Allah zai sa shi ƙarƙashin inuwa al'arshi ranar alƙiyama. Kai ka san ka ganka inuwa al'arshi ranar alƙiyama, ka san ina kai? Ka san direct entry ne ko aljanna kai tsaye. Allah ya sanya mu aljanna. Saboda ka Ka ɗaga mai, baka musguna mai ba, baka tozartar da shi ba, saboda ka yahe mai wani yanki, ka sauƙaƙa mai kenan, baka tsananta mai ba, saboda ka yi ka yafe mai kuɗin baki ɗaya. Duk ɗayan wannan uku idan ka yi, to Allah zai saka cikin mi inu al'arshi ranar ga Allah ya sanya mu ciki. Yau la zilla illa zilluhu, ranar da ba wata inuwa sai ita. Kai ba ga kanka ciki ba, to ka san cewa akwai mi, akwai 'yan kallo. قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو مسعود يتي منزو الله يتي حوسب رجل ممن كان قبلكم، an yi wa wani mutum a cikin ahlul kitabi hisabi, falam yujal lahu min alkhairi shay'un, amma an duba takardun shi na lada, an yi ta neman alheri babu, kuma gashi mai kuɗi amma bai yi wa kansa komai na alkhairi ba. Illa annahu kana rajulan musiran wa kana yukhalidun nas, sai dai kawai shi mutum ne mai hannu da shuni, mai kuɗi, attajiri, kuma yana yin hulɗa da mutane, ana harkokin kasuwanci da shi. Wa kana ya'muru gilmanahu an yatajawazu anil mu'sir. Ɗabi'arsa mai kyau kaɗai ita ce duk lokacin da aka zo, yanzu ka shiga nan tsoho kasuwa ko layin yan zama ake jago, in ka je wurin a cida ko ka je wurin bulaki ko ka je wurin wa sabaru da makamantansu, za ka isko ai masu hidima da yawa ko ga wanda ake ba kuɗi, ga mai ba da receipt, ga mai lissafawa, ga kaza, za ga ana ta shigowa ana sari. To shi ka'idar da yasa shi ne da zaran wanda yake hulɗa da shi ya zo, to la alhaji dai yau kasuwa sai a hankali, na ce yau zan kawo kuɗin kayan nan amma ba a kawo ba, sai ce to ku ɗaga mai, ya sa wata rana da ta yi mai ya kawo, ba matsala. Ka'ida ce haka yake, duk wanda ya zo shi kai a sa mai date ɗin da ya mai. Ka sai ce kai wannan kamar wawa ne ko bai iya kasuwanci ba. Saka duk wanda yake hulɗa da su baya tsananta musu, sauƙaƙa, saboda me? Shi Allah ya riga ya ba shi, ya ɗora shi a kansu, to shi ma sai ya tausaya musu. To aka ce wannan shine ɗabi'ar shi ta ƙwarai. Faƙala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce nahnu ahaqqu bi zalika minhu, wannan aikin da ya a duniya mu muka fi dacewa a ce a lahira mun yi mai irin shi. Tajawazu anhu, shi mala'iku a ƙyale shi, direct entry zuwa aljanna, kawai ya wuce ya shiga aljanna. Saboda me? Tausayawa, sauƙaƙawa, kyautata mu'amala. Allah ya ba mu iko. Saboda haka hanyoyin shiga aljanna suna da me? Suna da yawa. Kuma duk wanda Allah ya sa wani abu a hannunsa na dukiya, to Allah ya bashi mabuɗai na shiga aljanna, ƙofofi daban-daban, sai in shi yadda makullan nan in ya yadda su wata da shi da shiga, don aljanna ba a shiga ta taga ko ta katanga, dole sai ta ƙofa ake shiga. Saka duk wanda Allah ya ba wani ba sai baka tarin dukiya ba. Kana gani yanzu gidanka an tashi an sha kunu da kosai, wani kunun ma yake nema, wani an sha kunu an ce yanzu ba a labarin siga ko sai dai mi, sai dai baby means ko sai dai baby means. To shi wani kunun ma yake so a samu, ba ko sai an hada da komai ba. Sai ya zo ya ce da Allah kana da shago, ka ɗan ba shi tiya ɗaya ko ɗan marawa na gero a yi kunu gidan shi, jibi zan kama yan an yi albashi. Kafin ya iso gida masu shinkafa da masu gaza duk sun amshi kuɗin. Dama ɗan albashi bai taka kara ya karya ba, kuma shi ne dama madogararsa, da ya motsa albashi zai ce albashi albashi, sai zai ce wani ya ce yau muka da kai ce ƙwarai ce wallahi albashin nan ko kafin in zo duk an amshe shi ya ƙare.
Ituwa da Allah ya sauwaƙa, Allah ya hore ma. Duk lokacin da ka samu ka kawo, to kai ma ka shiga ciki. Ba sai alhaji wani ba, dan abu komi kankantarsa. Shi yasa hadisai sun zo da yawa da suke wato kwadaitar da musulmi irin wannan ɗabi'a mai kyau. A ruwayan Musulun, manzo Allah cewa an jahu Allah min karɓi yawmul qiyama. Duk wanda ya daga ma wanda yake bi bashi bai musguna mai ba, to duk wata matsala ta ranar alkiyama Allah zai tsar da shi daga gare ta. Ana cikin tashin hankali shi kuma yana salin alin cikin ni'ima. Allah ya sanya mu a cikin su. To amma fa a hadisi Muslim kuma zala ce man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake baya da, wanda yake cikin kunci, wanda yake cikin takura, to Allah zai sauƙa mai duniya da lahira. Ba sai bashi ba. Ka zo gidan mai ka sha mai, wannan gaban ka sai ce a sa mai na 200.
Misali.
Kwarai kuwa, a ba a saman 200? Ana samun 200 ko yanzu.
Yanzu na shara 100.
Allah ba zai sha na 300. Ya ce a sa mai na 200, sai ce mai man nan sa mai na 500, sai ka ba shi 1000, ba mai mai 500 ya riƙe 500. Tana yawa mace wani saboda mashin ɗin shi da shi ake ce wani dole ya sa mashin ko ce fa ne bai yi ba. Ka shiga cikin mai yassara ala mu'sirin. In ka ji daɗin da zai ji, daɗin zai ma ba ƴar ƙarama ba ce ba. Ko ka gan shi yana jan mashin mai ya ƙare, sai ka hiddo yar dubu ko da sunan mama waje ko sai ka bashi. Ba wai dole sai bashi ba. Da in ka ga mutum cikin alamar yanayi, shine lissa'ili wal mahrum, ba sai ya tambaye ka ba, sai ka taimaka ka bashi. To kai ma a duniya Allah zai sama mafita, a lahira Allah zai sama mafita. Allah ya sanya mana mafita. Na'am.
باب ما جاء في مطل الغني أنه ظلم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. وفي الباب عن ابن عمر والشرير بن سويد الثقفي. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. ومعناه إذا أحيل أحدكم على مليء فليتبع. فقال بعض أهل العلم: إذا أحيل الرجل على مليء فاحتاله فقد برئ المحيل، وليس له أن يرجع على المحيل، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: إذا سوي مال هذا بإفلاس المحال عليه فله أن يرجع على الأول. واحتجوا بقول عثمان وغيره حين قالوا: ليس على مال مسلم توي. قال إسحاق: معنى هذا الحديث ليس على مال مسلم توي، هذا إذا أحيل الرجل على آخر وهو يرى أنه ولي، فإذا هو مؤدم فليس على مال مسلم توي، فليس على مال مسلم تمام؟ نعم. هذا إذا أحيل الرجل على آخر وهو يرى أنه ولي، فإذا هو مؤدم فليس على مال مسلم توي. حدثنا إبراهيم بن عبد الله الهروي قال حدثنا هشيم قال حدثنا يونس بن عبيد النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني ظلم، وإذا أحلت على مليء فاتبعه، ولا تبع بيعتين في بيعة.
Ba ma ja fi matlil gani annahu zulmun. Dama wannan shine ƙa'ida ta musulunci. Innal abrara wa innal fujjara. Karka ji an ce mai hali, mai kuɗi, in ka zo ka ci bashi ya yafe ma, ya yafe ma wani ɓangare, ya ɗaga ma ƙafa, ka zo ka danga masa bashin mutane. A'a, to shine sai ma ne buɗe babu akan cewa jinkirin wanda ke da hali ya biya bashi bai biya ba zalunci ne, mai sabo ne, ɗan ta'adda ne, azzalumi ne. Kasancewa ba daidai ba ne ka karɓi dukiyar mutane da sunan ramce ka je ka shantake. Ai alhaji wane ya yi ƙarfin wannan abun, in ya yi ƙarfin wannan abun ka amsawa ne, amsawa ne, amsa su kake kuma irin ka abun bakin ciki ne, ko so kake ka zama ka rufe babin alkhairi, ire-iren ka sun yi yawa har ya zo ji baya iya bada bashi. To shi ya sanya sai a wani hadisin na Abu Hurairah manzo Allah ce matul gani zulmun. Jinkiri nan alganiyu kamar da Ibn Hajar suna malamai suka fassara, ana nufin wanda yake da halin biya. Ka ci bashin 10,000, lokaci yayi kana da 10,000 nan ko kana da hanyar 10,000 nan baka biya ba, to abin da kai sunansa zalunci, ka ci amana, ka saba ma Allah. To wannan shi yasa a yi balance ko kai ka ji tsoron Allah, shi ya ji me tsoron Allah, to sai a dawo a tafi daidai. Za mu takaita a nan, amma kafin mu tsaya akwai muhimmin saƙo, shine fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushriki. Bambanci babban magana sunan wani program ne ko abin da muke ce masa kwata lakon lahiya nan a Kebbi da Katsina sunansa babban magana. Akwai babban matsalar da ke faruwa a yanzu, shine wato hararen juna da ake tsakanin Najeriya da Niger, wanda yake Najeriya da Niger ko kaso ko kaƙi wa da ƙane ne, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Suna wannan ƙasar Najeriya, suna wannan Niger. Wannan na mulkin farar hula, wannan na mulkin soja. Farar hula zaɓensa aka yi, soja kuma ya kwata da mi da ƙarfin bindiga. Wannan sunansa Abdulrahman Tchiani, wannan sunansa Ahmad Tinubu. Abin da zan yi wannan maganar ba alfahari ba, duk jihar Sokoto ban da mutum biyar da ke gabana wanda suka yi faɗi tashin a yi muslim muslim ticket, duk jihar Sokoto babu. Ina cikin mutum uku da suka yi coordinating a yi muslim muslim duk jihar Sokoto. Daga ina baƙin cikin abin da yake faruwa a wannan gwamnatin. Bambancin gwamnatin Ahmad Tinubu shugaban Najeriya da gwamnatin Abdulrahman Tchiani shugaban Niger, shi Tchiani yana kishin ƙasar shi, shi kuma Tinubu baya kishin ƙasar shi. Tchiani yana ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin ƙasa, Tinubu yana ƙoƙarin rushe tattalin arzikin ƙasa. Tchiani yana tausaya ma al'ummarsa, don ni na je Nijar ga har farashi an sauke na shinkafa, na siminti, na kaza, duk gwamnati ta rage farashin abubuwa. Shi kuma Tinubu kullum sai haraji yake ƙara ma kamfanona, farashi yana tashi, al'umma na shiga cikin tsanani, wato yana musguna ma al'ummarsa. Tchiani yana ƙoƙarin haɗa kan ƙasar Nijar, kudinsu da arewa, Zabarmawansu da Hausawansu da waye. Shi kuma Tinubu yana ƙoƙarin kawo matsala tsakanin al'ummar Najeriya, yana bambanta kudu Da arewa, yana fifita Yarbawa akan wanda ba su ba. Cani shugaban Nijar yana ƙoƙarin taimakon musulunci, domin Nijar duk shekarun da suka yi, in ɗanka yana boko bai iya karatun islamiyya, domin su boko 8 ake taya a dawo 12, a koma ƙarfe 2 a dawo ƙarfe 6, suka ba mu islamiyya. Amma yanzu yana hawa aka je aka gaya mai, yace a'a, a je kawai da an dawo ƙarfe 2 a ta yi islamiyya, ba a ƙara yin haka. Ka shi Cani taimakon musulunci yake yi, shi kuma Tinubu ruguza musulunci yake yi. Don cikin dokar shi ta gado har Allah ya ci gyara, ya ce gadon da Allah ya ce a raba ba haka za a yi ba. In an gama za a raba gado sai an cire harajin Najeriya sannan a ba magada. Saboda haka a taƙaice Tinubu demokuraɗiyya ta sa aka zaɓe shi da ƙuri'a, amma kuma baya bin ra'ayin 'yan ƙasa, baya tausaya ma 'yan ƙasa, baya son ci gaban ƙasa. Shi kuma Cani ya karɓa ne da mi da ƙarfin bindiga, amma yana kishin ƙasarsa, yana son ci gaban ƙasarsa, sannan kuma yana kawo ma 'yan ƙasar shi mi sauƙi. Shi yasa ya kori Faransa ya raba ƙafa da ita. Wannan shi kuma shi yasa Tinubu yake ƙoƙarin gayyato Faransa. Yana da kyau mu fahimci wani abu. Babban matsalar shigo Faransa a nan ba Nijar ce ba. Abin da ake so shine a dagargaza arewacin Najeriya. Shi yasa ake ƙoƙarin a ɓata alaƙar mu da Nijar, domin tun daga Maiduguri har birnin Kebbi, ka ɗauko Maiduguri, Yobe, Jigawa, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, duk ƙerere nan baki ɗaya muna da boda da Nijar. To a lalata alaƙar mu da Nijar. Yan kafan sojojin Faransa suka yi abin da suka yi na lalata arewa, to sai a raba ƙasa. Suka mu ba mu da alaƙa da Nijar, ba za su bari mu shiga ba. An riƙe mai, an riƙe komai, shi kenan sai mu koma bayi a wulaƙanta mu. Kar ka daɗa, kar ka ƙara, wannan kawai shi ta ce manufa. Saka shi Cani da Nijar sun gano wannan. Su kuma dama kullum ƙa'ida ce ta addini da rayuwa ta mai hankali, duk wanda kake tare da shi masoyinka, ka ga kullanta aminantaka da maƙiyinka na zahiri, ka san ba son ka yake yi ba. To shi yasa Najeriya ba za ta taɓa yadda da Tinubu ba, matuƙar zai mi ƙawance da Faransa. 'Yan Najeriya baki ɗaya ba sa goyon bayan ƙawancen Tinubu da me da Faransa, ba sa jin daɗinsa kuma ba sa yadda da shi. Saka mu addu'an mu shine Allah kai ka ba Tinubu mulki kuma ka fi ƙarfin shi. Idan wannan hali zai ci gabar shi na musguna ma 'yan ƙasa da cin amanarsu da wulaƙanta su, Allah ka amshi wannan mulkin, kuma Allah ka sa mai son mulki ka hana shi, kuma Allah ka yi mai jaraba fiye da wadda ya mana. Babu shakka ba mu goyon bayan zuwan Faransa, ba mu goyon bayan ƙara haraji, kuma muna nan akan bakanmu sai an cire, sai an maida tattalin me ake cewa tallafin man fetur, domin zuwa Tinubu ya sa 'yan Najeriya cikin bala'i, cikin musiba, cikin tashin hankali. Mutumin da da yake iya karyawa da dankalin turawa da kwai da anta da filanten, yanzu da ƙyar yake iya shan shayi mai kauri da biredi. 'Yan Najeriya muna faɗa da bakinmu, muna wakiltar mutane. 'Yan Najeriya kashi 60 ba sa iya samun abinci su ci su ƙoshi sau biyu a rana, ba sa iya samu. Saboda mulkin Tinubu bala'i ne, musiba ne, tashin hankali ne. Allah ka raba mu da mulkin Tinubu, Allah ka kai mana maganin Tinubu, Allah ka kai mana daga sharrin Tinubu, Allah ka taimaki Cani da duk wani mai kishin ƙasar shi. Duk wanda ke son kawo mana bala'i ƙasar nan, Faransa ce ko Ingila, Allah kai mana maganin su. Masu wannan ra'ayin a cikin 'yan ƙasa kudu da arewa, Allah ka san ka mana maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.